أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka, Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yau kuma za mu wayi gari ne, ko mu ce mun wayi gari cikin wannan sati mai albarka da ya wuce, Allah ya karɓi rayuwar ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Malam Sheikh Abubakar Giro Argungu. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga dukkan 'yan uwa musulmai na wannan rashi da Allah ya jarrabe mu da shi. Muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai haske kabarinsa, ya yafe masa kurakuransa, ya girmama sha'aninsa a lahira, sannan iyalan da ya bari Allah ya musu albarka, Allah ya tsare masa zuriyansa baki ɗaya. Ba kawai a cikin Najeriya ne ya shafe mu ba, har da yankunan ƙasashen wasu wuraren duk ya shafe mu. Da'awan malam, Allah ya sa masa a cikin mizani, Allah ya sa ya yi ne domin Allah. Duk abin da ya samu kuskure a rayuwa kuma Allah ya yafe masa. Allah ya sa aljanna ta zama makomarsa tare da mu da za mu zo a bayansa baki ɗaya. ‘Yan uwa, a yau kuma za mu ɗan taɓa wani darasi ne wanda shi ma dai ya shafe mu ne, ‘yan uwa mata, akan mace wani irin matsaloli take samu yayin da namiji ya mutu ya barta. Wannan tabbas abubuwa ne da ya kamata su ma a ce an yi ɗan yi tsokaci a kai, saboda ganin irin a yanzu mu ma tukunna da muke da mazajen, irin matsalolin da muke ciki masu mazajen ma, to ina kuma ga wanda ita ba ta da miji. Wayannan abubuwa za ka iya ɗaukan su cikin ɓangarori, misali za a ce abu guda uku kenan, za ta iya samun matsaloli guda uku. Matsala ta farko za ta same ta ne ta ɓangaren ƙwaƙwalwanta. Ko babu komi, yayin da wanda Allah Ta'ala ya sa kake tare da shi, ana zaune da daɗi ba daɗi, amma dai ana yin haƙuri da juna a mafi yawancin lokuta. To kuma sai aka zo aka ce shi wannan bawan Allahn ya riga ya wuce ya barka, to dole ne ta samu matsala ta ɓangaren ƙwaƙwalwanta. Ke a yanzu a cikin gidanki, lokacin da kike a yanzunki kina da mijin ma, akwai wa'inda su wallahi yanzu haka idan suka wayi gari ko suka kwanta kwanciyan dare na barci, to daga sun yi bacci kai ɗaya ba za su ƙara sake mai da kai su mai da wannan baccin ba, sai dai tunaninnika su riƙa bijiro musu. Yaya za a wayi gari? Me za a sa a baki? Me za a yi kaza? Wannan fa kana da mijin kenan. To idan ina ga kuma ita wanda ta san yanzu ba ta da wani mataimaki ko ma'agaji sai dai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko da magi da kawai take cikawa, yanzu dole sai ta ga wannan gurbin magin. Don haka Ƙwaƙwalwanta dole zai riƙa caji sama da yadda kike tsammani. Kin ga kenan dole sai ta samu cuta ko irin na hawan jini ko irin su depression, damuwa dai ya mata yawa. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke samun ‘'yan uwa mata yayin da Allah ya ɗauki rayukan mazajensu. Ko babu komi, ta gan shi kawai a matsayinsa na mijinta yana cikin gidan, ko da ita take komi da komi wa kanta, wallahi ya tsare mata gurabe da yawa. Saboda in a ce akwai ɗa namiji a cikin gida, to wani tsiyan ma baya yiwuwa a yi. Amma da zaran an san ita kaɗai ne, shi yasa Musulunci ya ce dole tarbiyya tana tsakanin mutum biyu ne, da mahaifi da mahaifiya. To yayin da kuma babu wannan mahaifin, ko da na aro sai ta samo ƙanin babansa ko ƙaninta ko wani wanta ko wani baffan yaran ko ma waye, dole sai ya shigo. Kuma ko cikin gidan ne in aka san mace ce ita kaɗanta a cikin gidan, wallahi sai ka ji ko abu ne ana cewa wai a'a, tarbiyyan gidan mace ne, mace ne fa a cikin gidan, ‘'ya'yayenta ma duk a riƙa aibanta su da dai sauran irin wannan. Wannan kawai ya isa ya haifar mata da cuta irin na ƙwaƙwalwa da damuwa. Damuwan nan kuwa idan ya shige ta, in dai Allah ya taimake ta bata samu ta yi paralyze ba, to tabbas kullum a cikin rashin kamar rashin hankali take yi. Ta yi ihu da wancan, ta yi ƙara da wannan, ta jawo wannan, ta yi wancan, ita kaɗanta. Wannan kawai ya ishe ta damuwa. Sannan abu na biyu kuma zai shafi rayuwarta na kuɗi. Dama waye yake ɗauka? Gashi mutanenmu da yawa, ‘'yan uwanmu, ba a ɗora su ko miji bai ɗora matarsa a kan irin sana'ar da ya kamata ta riƙa yi ba. Da yawansu ba sa ɗorawa. Shi yana ganin tunda a lokacin yana yin komi wa ‘'ya'yansa kuma ya fi ƙarfin komai, to yana gani ba lallai ne sai ta yi aiki ba, ko ba lallai ne sai ta yi sana'a ba. Wata ma idan aka kawo mata ko da sana'a a cikin gida, sai ta gwada cewa ko mijin ya karya wannan jarin da karan kansa. Ko me take sayarwa, in ice ake sauke mata, in Allah ya yarda da icen nan za a yi ta girki, na bashi yana bashi, sannan kuma na nashi da ake girkawa a cikin gida. Sannan in ta ɗan yi cinikin ya ce cikon cefan ki yi ma ki duk abin da ya kamata ki yi, ki yi. Wani nasa in aka zo aka gama zai zo ya dawo mata da su in ya samu. Wani kuwa wallahi ya karya ta kenan, ta tafi har abada. To ballantana yanzu kuma babu wani abin da ta iya na sana'a. Duk da sana'o'i da suke da yawa, abubuwa da yawa yanzu da ya kamata mata su faɗaka su waye. Hatta sharan gidanka akwai yadda kake yi ka alkinta shi, ka ko da ɓawon dankali ne, irin jikin dankali na Turawa, an gwada mana ga yadda za ka sa, menene sunansa, in tumatir ne ka zuba yashi a tsakar gidanka, in ma ba siminti ne a tsakar gida, ka samu ɗan wani shuke-shuke da kake amfani da su don ka riƙa samun taro sisi a jiki. Ledan fiyo wata da ake zare ledan, yanzu taburma ake saƙawa da shi ko a yi wani abin decoration su kuma.